Masu sauraro, barkanmu da kuma sannu ku sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Bodar Amarya, Babin B na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu akan ciwo na ya tashi na sako shi shine har da bin abokanka, abin takaici, abin ban haushi ma. Ba za ka bani haƙuri ba? To shikenan, ka kyauta, na kuma gode, amma ka sani rayuwa ba za ta tafi a haka ba. Idan ina da lafiya kana so na, idan kuma ciwo ya ta'azzara sai ka guje ni. Ganin hakan ya sa na fita na je na nemo magani. Sannan kafin na fita na kira wayarka baya shiga. Dawowa ta kenan kamar yadda ka gani a gaban idanunka. Ina roƙonka alfarma da ka yafe min don na fita ba tare da izinin ka ba. Sannan babu wani salon gwadare da zaki faɗa mini wanda zai kashe wutar da ke cin zuciyata. Yanzu ke kin kyauta kenan ki fita ba tare da izini na ba? Tunda na gama sallar isha'i ina zaune ƙofar gidan nan, ga sanyi ga sauro na duka na, ban da mafita saboda ban fita da makullin gida ba. Na ji kin kira ni baki same ni ba, to me ya hana ki tura min saƙo? Wasa da zoben hannun da take yi duk da ta rikice sosai. Kai ka sai duk ta sosa kai tace, Daman sam na mance da wannan dabara kuma. Dakata, kin yi abin da ranki yake so Salma. Baki da hujja, ki sani kin yi na farko kuma kin yi na ƙarshe, kar ki sake fita ba tare da izini na ba. Hamisu ya ƙarashe zancen ranshi a ɓace, ya nufi ɗakin shi har da rufo ƙofa da ƙarfi. Salamatu ta tura baki sannan ta miƙe tayi ƙofa. Wallahi wallahi tara ma nake yi, baka san ni ba, ji na kawai kake yi Salamatu. Allah dai ya bani lafiya zaka gane gaskiya shayi ruwa ne. Haka kawai don ya ga ina lallaɓa shi, kar yayi zuciya ya sake ni, yo wa zai aure ni a haka? Bugu da ƙari arzikin shi ina son ka, amma ƙaunarka ba za ta hana na gasa ka ba Hamisu. A dai juri zuwa rafi, wata rana zan fito ma da ainihin kalata da zan buɗe babin rashin mutunci a gidan nan. Don ba a haifi ɗa namijin da zai kwanta yayi mini ikon banza ba, sai dai ni in mallake shi. Tsaki tayi tare da buga cinyarta. Haka yayi daidai da fitowar wata tusa mai ƙara kamar za ta tsage zanin. Salamatu hannu ta sa a ka, ya Allah ka dube ni ka tausaya mini, ka raba ni da tusoshin ga. Kuka ta dinga yi wiwiwi kamar an zane ta. Haka ta nufi ɗakinta tana sumbatu, bayi ta faɗa tayi alwala tayi sallar magariba da isha'i, sannan ta fito ta ci abinci. Tana gamawa ana kawo wutan NEPA, shi yasa ta zauna a falo ta kunna kallon wa'azi ta koma tana sauraro, hannunta riƙe da carbi, har wani ƙaton hijabi ta saka gwanin tausayi. Lokaci zuwa lokaci tana share ƙwallonta da ke mata malala. Bata da wani burin da ta wuce ta samu lafiya. Bayan kwana 2 haka dai ake zaman doya da manja tsakanin Hamisu da Salamatu. Ko zuwan su Inna bata sani ba, sai yau da za su zo ya faɗa mata. Bayan ya fita babu jimawa sai ga ƙanin shi da kayan cefane. Amsa Salamatu tayi zuciyarta babu daɗi, ta shiga madafa ta fara ayyuka. Tana cikin aiki tusa babu ƙaƙƙautawa sai fita take kamar ana tunkuɗo su. Abin ya tsorata ta, hankalinta ya tashi, ya kai ƙololuwar wurin ta kai ƙololuwar wajen rikicewa saboda komai ya ƙwace mata, babu fargaba kamar surukar ta zo tusar nan ta zo. Haka dai a daddafe ta kammala aikinta ta zuba a cikin kuloli masu kyau. Lemun kankana ta haɗa musu ta sa a firiji, sannan ta faɗa bayi ta jima tsugune don duk tusoshin da ke cikinta, amma har ta gaji ta miƙe bata bar sako su ba. Haka take kuka ta fito tayi shiri cikin wata doguwar rigar atamfa jinin kare, ɗinkin ya amshi jikinta. Bata yi wata doguwar kwalliya ba, ta sa turare kaɗan a jikinta. Nan ta fito fes ba laifi, tayi kyau, komai tsaf a jikinta. Matsalar sa tusa faɗuwar gabanta baƙin da zata yi, tsoron da kar a bar.
abar ta zo a gabansu. Hawaye ke malala a idanunta, tagumi tayi tana jiran baƙinta. Haba dai, ai in faɗa muku na yi dariya kamar zan mutu. Wallahi ranar sauri nake zan tafi unguwa ne, kuma 'yan gidanmu ne ke kirana suna jira na. Da ba don haka ba sai na shigo gidan nan na labarta muku. Dariya ta saka cikin ƙarfi tana ya tana Dariyar ta ƙarfinta ne ya sa ta ɗan tsagaita har da hawaye. Su ma dariyar suke har da dafe har da ƙafa sama cas kamar ba za su bari ba. Tsaki Maman Zee ta yi ta ce, "Ni fa na tsani bodarar amaryar nan a rayuwata. Meye ma amfanin ƙawance ko mu'amala da ita? Babu abu sakaka ba kimtsi, har abokan ango da ango su gudu akan tusa. A haka ma har tana da bakin maidowa mutane da martani, ga abin faɗi baibaye da ita." Wata uwar ashar Maman Hanan ta yi tare da cewa, "Ku fa baku gani ba ma yadda angon da abokan shi har da wata mace, ko budurwar ɗaya daga cikin abokan nasa ne ko ban sani ba, da wani gudun fitar rai suka fito daga cikin gidan zuwa waje kamar za su hallaka, sai numfashi suke sauƙewa. Ni ban yadda na haɗa ido da su ba don gudun dariya da ke cikin cikina. Kai Maman Hanan, ke kam ai ranar kin ga abin al'ajabi. Ni ina ma a ce ni ma na gansu, wallahi da sai na yi dariya son raina kuma na faɗa wa mijinta abin da ta yi mana. Ke kam Maman Zee baki da dama. To me zai yi tunda an ce tafi ƙarfin shi?" Maman Datti, a ina kika jiyo kuma? Dariya Maman Datti ta yi ta ce, "Anti kenan. Ai shi zancen duniya baya ɓoyuwa. In gaya muku, ranar da na tafi gidan su Baban Datti ina ba su labari an kawo mana amarya a layinmu mai sake ɗiyan Boris ɗin tusoshi. To ashe ma maƙotansu ne ce ta gidansu Salma ɗin. Shine ƙanwar mijina ke bani labarta mini ashe ta gyara kan maza lokacin da take ganiyar budurcinta, sun ci kuɗin alhazawa nan da 'yan kasuwa, sun yaudari samari. To tace daga cikinsu ne aka yi tsammanin an samu wanda ya yi mata asiri ta zama borara, kuma ku ji sharrinsa ana gab da aurenta. Kun san idan wani ya bar wa Allah, wani sai ya ɗau mataki. Sannan innarsu ma lokacin sanda ubansu ke raye ita take faɗi a ji, ita ce mijin shi mata ta mallake shi mallaka ta ƙarshe, juya shi take tamkar waina a tanda. Haka yayarta ita borarar ga kulu take ita ma, an ce sai abin da tace mijinta ke yi. Wai idan ya dawo daga kasuwa duk cinikin da yayi a hannunta zai aza ta shafe shi tsaf, sai abin da ta bashi ya karɓa. To ko Salma ɗin nan da kuke gani haka take. Tun tana budurwa ashe shi Hamisun nan ya wahala a kanta. Sana'arsa walda yake, amma babu wahalar da bai sha ba kafin ya samu ya aure ta. Ku bani ku wani abu ai bai faɗuwa a ranar kaf na ji tarihin shegiya." Riƙe baki anti ta yi tana duban Maman Datti da ke zazzago musu labarin Salamatu cike da ƙwarewa rattabo labarin kamar dai ta daɗe da sanin su. Ashe ma walda yake, duk shaddodin ga da yake buga kai shi ma dai ɗan ƙarya ne, inji Maman Amra. Allah dai ya kyauta, ai yanzu maƙaryatan maza sun yi yawa, kuma wai su ne da lokaci. Abin mamaki, sai kiga an yi auren su, sai bayan aure sai jifa ya dawo ƙasa was. Haka ne anti, yanzu baki ganin Adama ta nan ƙarshen layin su Maman Badariya, wai auren ya mutu. Ashe ƙarya ya dinga sharara mata, sai bayan aure ne ta zo ta ga komai war ba komai, ta ji ba za ta iya zaman wahala ba, ta kama gabanta cas. Dukan ƙirjinta ta yi tare da zaro idanu tana salati ta ce, Bari bani baƙin labari Maman Zee, yanzu auren Adama da Sayyadi ya mutu? Ai ke dai anti, tuni mai afuwa ta faru." Daga nan dai suka ci gaba da gulmace-gulmacen su.
Ɗauko labarin wannan gida sauke a wancan gidan. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. A gigice ta zabura ta miƙe tsaye, jikinta har yana ɓari, faɗuwar gabanta na tsananta jin sallamar mabambantan muryoyi daga farfajiyar gidan. Ko ba a faɗa mata ba ta san su ne. Hijabi ta saka tare da buɗe ƙofar falon tana amsa sallamar. Da fara'a ta tarbe su, har ƙasa ta kai tana gaishe su cike da girmamawa. Gwaggo tana dariya ta tallaɓo ta da suka shiga ciki. Bayan sun zazzauna, fuskar ta a sake ta ƙara gaishe su tana sadda kanta ƙasa, don ko ba a faɗa mata ba ta ga mai kama da Hamisu a cikin su, hakan ya tabbatar mata da cewa Ummar su ce. "Ɗiyata Salma, in ji baki yi fushi da mu ba?" Gwaggo tace tana murmushi. Wata mata ta karɓe da cewa, "Ato gwaggon su ko tayi fushi tana da dalili, ace har da ke uwar Hamisu da kanki baki zo ba sai yau." Salamatu murmushi tayi tare da sadda kanta ƙasa. Ta ƙasan ido take duban Umma wacce ta haɗe fuska ba yabo ba fallasa. Tashi tayi tare da ɗauko musu ruwa da lemuka ta zuba a kofi, sannan ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana bawa kowa cike da ladabi. Kowa ya sha banda Umma da ke mace ce mai alkunya. Gwaggo kam ta zuƙe kaf tace, "Salma, miƙo min in ƙara. Kai gaskiya yayi daɗi, ga sanyi, ashe dai ɗana yayi dace." Dariya maƙotan da suka karaɗe falon, don Gwaggo akwai abin dariya, ga ta da wayewa. Salamatu amsan kofin tayi tare da ƙarowa Gwaggo, sannan ta fice. Gwaggo ta kalli Umma tayi tace, "Malama, in baki sha ba sai mun miki jaje, wagga wace iriyar alkunya kike wallahi. Ki saki jiki ki more bakin ki, an wuce wannan lokacin. Ko cin abinci ya haɗa ku da suruka ba za ki haɗa hannu ku ci ba? Lalle kina da aiki, don ni kam dai ban kunyar kowa." Shigowar Salma ɗauke da manyan kulolin abinci ya sa Gwaggo ta bar zancen tace, "Kai maraba Salma, meye kuma abin kawo abinci?" Salamatu murmushi tayi sannan tace, "Gwaggo, mu ba komai ba ne ba, don Allah ku ci." "Ai ci kam an yi an gama Salamatu, tunda har kin dafe dole mu ci, idan ba mu ci ba ko muyi yaya da shi? Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Masu adaidaita na jiran mu a waje. Sai dai muje can da shi gida, yauwa Gwaggo." "Ai kuwa hakan ma yayi," inji Salamatu. "Amarya, Allah ya baku zaman lafiya, ya kawo ƙazantar ɗaki muyi masa ranƙwashi. Ai ta haƙuri, gida kam yayi kyau, Allah ya sanya albarka." "Amin Innar Mahmuda," inji Gwaggo tayi dariya. "Gwaggo, ku shiga ciki, ku shiga ɗakunan." "A'a Salamatu, nan ma mun ga gida yayi kyau. Ɗana namijin duniya ne, yayi ƙoƙari ƙwarai. Abin da nake so gare ki Salamatu shine ki ci gaba da haƙuri da rayuwa. Ki ma mijinki biyayya. Hamisu na son ki, ni ce shaidar haka. Sannan Hamisu bai da ƙeta, yana da kyautatawa, yana da haƙuri, sannan mutumin kirki ne. Don haka ki riƙe mijinki hannu bibbiyu. Allah ya kyauta. Amin." Sauran mutanen suka ce nan suka tashi. Salamatu har ƙofar gida ta musu rakiya tare da baiwa masu adaidaita 500-500. Su Gwaggo sai godiya suke cike da jin daɗi suka bar ƙofar gidan. Suna wucewa Salamatu ta sauke wata ajiyar zuciya tare da godewa Allah da bai kawo mata tusar nan a gaban surukanta ba. Gida ta shige cike da jin daɗi. Tana shiga ta iske Tauraruwa TV sun saka waƙar Ado Gwanja mai taken "Sama Mata". Ai kuwa Salamatu sai tayi sama tayi ƙasa tana dantsewa can daga saman garin ta dawo ƙasa, sai amaguwar tusoshi ke zubowa. Hamisu, a gaskiya kayi dace da mace ta ko'ina, matarka bata da aibu. Duk faɗe-faɗen mutane ne ashe. Ga yarinya kai waye, ga son mutane, ga kyauta. A gaskiya ni kam na yaba da halayyarta. Idan ma tana da aibu ba zai rasa nasaba da larurarta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo kuma ta fesa muku tusoshin? Ya tambaya a razane. Murmushi irin ta manya Gwaggo tayi tace, "Meye na wani firgita? Shin kai baka tusar nan ne? Don kawai Allah ya ɗaura mata cutar fidda iska akai-akai sai ka wani gigice. To mu dai mun ji."
Mun je cikin farin ciki, mun kuma dawo cikin jin daɗin rai. Kaga kulolinta can na wanke, abinci ta haɗa mana da shi muka zo. Sai kaga yadda su Innar Mahamudu ke zuba santi har da gwagwajiya, ai miyar nan duniya ce, ai tayi daɗi ƙwarai. Ita wancan sarkin kunyan tana so tana kaiwa kasuwa ta ɗan tsakura ta tashi. Ni kam tas wallahi na ba hanjina hakkinsu. Gwaggo ta ƙarashe zancen tana dariya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe idanu yana mai hamdala da tusar nan bata zo a gaban su Umma ba da maƙotansu ba, da shi ma dariyar yayi ya ce, yanzu ita Umman ta kasa sakewa da Salma, ai na ga ai kece surukar ba ita ba. Tana lallaɓen ido inji makaho da ya rasa ido. Har bata ai ni zan ci gaba da kwasar arziki Hamisu na, daman wata shawara nake son mu yi. Gyara zama yayi sannan ya ce, ina jin ka, shawarar me? Gyaran murya yayi tare da lanƙwashe ƙafafunsa. Gwaggo, akan matsalar nan ta Salma ne. Na ga iyayenta sun yi iya bakin ƙoƙarin su wurin neman mata magani, ga abin ya ci tura, don gaskiya ko tusar nan ta lafa sai ta tashi. Shine na ga nima ya kamata in taka rawar gani tunda yanzu ai matata ce, amma gaskiya na fi so a je inda masu maganin Islamic kamar zai fi, amma ya kike gani? Wannan shawara ce mai kyau Hamisu, kuma a haƙiƙanin gaskiya na ji daɗin hakan. Shi ya fi dacewa, sannan a ganina ba kai ya dace ba, a ganina da kai ya dace mu je, kana da kuɗi ko in shiga in fita in samo su. Babu damuwa Gwaggo, yadda kika ce haka za a yi. Maganar kuɗi kuma dama ina da wasu kuɗi da na tara don in sayi mashin, kin ga ya fiye wannan yawo akan adaidaita, to yanzu sai na cire daga ciki a yi mata magani. Idan na samu wani alkhairi sai a sayi abin hawan. Insha Allahu Allah ya yarda, insha Allahu da yardar Allah za a samu Hamisu, tunda Ubangiji na nan ai babu wahala. Kana da zuciyar alkhairi, da ikon Allah sai alkhairi sun dabaibaye ka. Sai ka faɗa mata gobe ta shirya tun safe mu je cibiyar Malam Ɗan Fodiyo. Ni zan wuce Gwaggo, zan kuma faɗi mata insha Allahu. Ya tashi tafiya. Allah tashe mu lafiya, ga kayanta, wannan kuma kayan yaji da daddawa ne, sai ka kai mata. Mun gode. Ya girgiza kai yayi yana murmushi. Gwaggo mu ga Gwaggo mu maganin kukan mu, muma mun gode. Daga nan Hamisu ya fita daman ta inda ummansu ya shiga, shi yasa ya wuce gida kai tsaye. Tun lokacin da tayi sama ta dawo ƙasa da rawar sai da tusoshin masu ƙara wanda ke neman gigita ma'aunin tunaninta. Jiki ba ƙwari ta nemi wuri ta zauna. Inna ta kira sun jima suna batu ɗaya akan dai tusar ne. Sannan ta kira Kulu, nan ma dai zance ɗaya ne, sai kwantar mata da hankali Kulu take yi tare da bata tabbacin an zo ƙarshen, tunda malam mai rawuna ya fara aiki matsalar ta ta kau. Ƙwalla Salamatu ta goge nan ta ƙara gyara falon, sannan ta turare sa. Ta sake fente fuskarta ta yi, sannan ta dawo falo ta zauna tana jiran dawowar Hamisu. Maman Hanan da Maman Walida suna tafiya gab da magariba sun fito daga gidan Maman Zee, sai suka haɗu da Hamisu. A lokacin ma mai mashin ya ajiye shi a ƙofar gida, ido suka zuba mai shi har suka kawo inda yake tsaye yana laluben kuɗin da zai sallami mai mashin ɗin. Ledar hannun shi Maman Walida ke kallo daidai zai shiga gidan, tace da ango, "Ango, ina yini? Muna gaida Salma." Waigowa yayi, sai dai bai dube su ba, ya amsa sannan ya ce za ta ji. Daga haka ya shige gida tare da turo ƙofa kamar wuyan raƙumi, haka Maman Walida ke dogon wuya tana leƙa har ƙofar ta giftawa ganinta. Anti, akwai ki da.
Akwai ki da jarabar kwaɗayi wallahi. To ke yanzu ko wuyanki zai karye halan zaki ga abin da ke cikin ledar nan? Ai ni ban damuwa da abin da ma na san ba zan lasa ba. Sosai sosai jin kunya Maman Walida ta yi, sannan ta ce, "Ke, wa ya faɗa miki ban gane ko me ke a cikin ledar nan ba? Wallahi na hango ƙunshin takarda, sannan kuma balangu ne, sannan ga lemun nan kina gani manya manya. Shegiya, inda bata fita daga cikin mu ba, ai mu ma wata rana za mu lasa." Tsaki Maman Hanan ta yi cike da jin haushin ɗabi'ar Maman Walida. Ita dai ita komai da ruwanka, da zarar ta ƙwalla mayun idanunta ga abu.